Rikicin Senior Man da ƙabilar Shuwa tsugune ba ta ƙare ba. Afuwar da Tinubu ya yi wa Maryam Sanda ya jawo matsala. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine abubuwa fa sun rikice sun rincaɓe tun bayan da Senior Man ya ɓallo rikici da ƙabilar Shuwa Arab. To a halin yanzu dai wasu fayafayen bidiyoyi masu zafi sun ɓulla a social media daga fara rikicin Senior Man da Shuwa Arab community, wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce a masana'antar TikTok da ma na Facebook baki ɗaya. Shi da Senior Man ya yi iƙirarin cewa matan Shuwa dukansu 'yan bariki ne da sauransu, wanda hakan ne fa ya ɓata wa Shuwa Arab ɗin rai, wanda suka fito social media suka caccaki shi Senior Man kan abubuwan da ya aikata. Wanda hakan ne fa ya sa mutane da dama suka ce to fa lalle ya kamata ya fito ya bada haƙuri, wanda har ta kai ta kawo ya yi bidiyoyi da dama ganin ya ba wannan community haƙuri. To masu sauraro, ga da fayafayen bidiyon ku gane wa idonku.
Assalamu alaikum. Ina son na yi amfani da wannan dama ne na ba wa Shuwa Arab na duniya gaba ɗaya haƙuri dangane da bidiyon da na saki akan auren matansu wanda ba su ji daɗi ba. Ina so na ƙara ba ku haƙuri akan kuskuren da na yi muku jam'u. Duk da a kowace ƙabila akwai mutanen kirki, akwai mutanen da ba na kirki ba, amma na yi kuskure a bidiyon da na yi, na yi jam'u. To ina ƙara ba ku haƙuri akan kuskuren da na yi. Sannan Shuwa Arab da muke mu'amalayya na mutunci da ku da masoya da mutanen ma da ake zaman kirki kawai, ina ƙara ba ku haƙuri dangane da yanayin bidiyon da na saki, saboda na san dole ba za ku ji daɗi ba. Sannan bidiyon da na yi ba wai akan ƙabilanci ba ne ko kuma akan wani abu, kawai dai na so ne na bidiyo, to kuma a garin bidiyon sai na yi tuntuɓen harshe, yes. Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri akan kuskuren da na yi muku jam'u. A karo na biyu dai ina ƙara ba wa al'ummar Shuwa Arab haƙuri dangane da abin da na faɗa na rashin kyautawa a gare ku. Ni kaina na riga na san na yi muku kuskure, to amma ba abin da zan iya faɗa sai dai in ƙara ba ku haƙuri. Saboda kowace irin ƙabila ce a duniya aka faɗa abin da na faɗa, dole za ku ji babu daɗi. To saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri. Ɗan adam ne ni, tara nake ban cika goma ba, saboda haka zan iya yin kuskure. To amma tunda na yi kuskure, na karɓi kuskuren da na yi, ina ba ku haƙuri. Allah ya huci zuciyarku. Na san na muku kuskure.
Assalamu alaikum ya al'ummar musulmi. Ni kaina da kuma a madadin al'ummar Shuwa Arab gabaki ɗaya ina miƙa gaisuwa da kuma jinjina ban girma ga Abdul Director. Muna godiya, muna godiya da irin bayani da ka fito kai mai gamsarwa da kuma kishi da ka nuna wajen bayyanar da gaskiya a daidai wannan lokacin da ake buƙatar gaskiya. A baya ga haka kuma ina da ɗan tsokaci da zan yi akan wannan wato Senior Man. Senior Man, mun ga cewa ka goge waɗannan bidiyoyi da ka wallafa su a shafinka na TikTok, wanda muna da tabbacin cewa wannan goge su da kai hakan yana nuni da cewa ka janye maganarka. Hausawa kan ce shiru ma magana ne. Da wannan muka yi la'akari da kuma muka yi lissafi da nazari muka gano cewa wannan yana nuni da goge waɗannan bidiyoyi ko kuma sauke su a shafin TikTok yana nuni da cewa ka sauka daga kan bakanka. Kuma ka sani maganin bari kar a soma, dama idan ka san ba za ka iya ƙarasa abu ba, kar ka ma fara shi. Ya zama wannan shine na farko, ya zama wannan kuma shine na ƙarshe. Kamar yadda nake faɗa maka cewa ba a jojin na ƙabila da wasu mutane 'yan ƙabilan. A bisa wannan lamari da nake gaya maka, a cikin ƙabilar Shuwa Arab ba za a iya cewa ba za a samu 'yan daba ko kuma 'yan iska ko kuma zaune gari banza ko kuma waɗanda suka kasance ba sa abubuwan da ya kamata ba. Kuma ka sani a duk inda za ka sanya ƙafanka ba, maybe za ka yi yawo da wasu wataran kuma za ka iya yin yawo kai kadai. Kuma za ka iya haɗuwa da ƙalubale iri-iri wanda kai ba kama tsammanin cewa za ka haɗu da shi ba, saboda za ka iya haɗuwa da 'yan iskan da za su yi maka kai wayanda ma za su iya ma raba ka da rayuwanka. Amma sai dai muna maka ja maka kunne, ka fito ka janye kalamanka kuma ka nemi yafiyar al'ummar Shuwa Arab. Hakan ne kaɗai zai sanya ka tsira daga irin sharrin waɗannan al'ummomi da na lissafo maka. Daga ƙarshe dai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko mata za su ƙare a duniya, kada ka sake ka auri Shuwa Arab.
Saboda sai ka yi masifar da na sani a rayuwarka. Saboda su bariki al'ada.
To kai dama o haɗa ma Shuwa Arab an yi su don masu bakin uwa irin ku. Ai dama ba a yi su don talaka irin ku ba, shege mai huskar talauci. Wai Shuwa Arab kama kami, to in dai Shuwa Arab karuwanci suke, uwar kama karuwanci take, shege dan hasara. Kwarton banza, ba wallah senior man ba. Kai ka tashi ka haɗa uwayen mutane ka zage su, dan bura uba mai bakin uwa. To dama an gaya maka Shuwa Arab an yi su ne don talaka irin ku, shege mai huskar talauci. Ka dibi huskar kahiri yanda ka san kai da ganin huskar ka wallahi an daɗe ana ma barazana da talauci. Dan iska. Ji wani shegen katoton kai ne. Gashi buzu buzu kamar mahaukaci. Dan bura uba shikenan dan ka tai ka nemi Shuwa Arab ku tayi hotel ta ki amincewa, shikenan ka kafe su kana zagin su. In ka neme ta ku tayi hotel ta ce ba ta, shikenan ka haɗe su kana zagin su. Shege. Ga kanan takadidin dan bariki mai bakin uwa.
Sino maka taba ka zage wanda ka fito kayan dama ba kamar yan Shuwa. Shi yasa kana gani ke ga maka ba amfanin ka fito cikin social media kana zage yaren wasu ko kuma kana zage garin wasu, babu daɗi. Kai ka zo ka kafa kyamara kana magana wai kai tunda an halice ka ka zo Najeriya baka taba ga karwaye kamar yan matan Shuwa ba. Yanzu kai Bahaushe har kana da bakin da zaka zage wasu mutane fi sabilillah. Ni ba wani boye-boye, tunda nake tafiya yawon duniya na ban taba na je gidan drama na ga wani yare ba ban ba Bahaushe ba. Hausawa ko kun fi kowa iskanci a arewacin Najeriya. Duk wani badala Bahaushe ne ya fara kirkirowa. Kuma Kano ta fi ko ina yawan zawarawa. Yan mata Hausa ba ku zama gidan miji. Amma yau kai Hausa har kuna da bakin da za ku zo ku zage wasu kabila ku ce musu karwaye. Sinoman kai ka caja ma Hausawa ne ma gaba ɗaya. Kullum abu ne ya ga maka Sinoma, in har za ka zage mutum ka zage iya mutum, kar ka zage kabilarsa. Kabilar Hausa har a cikin Afirka ko kuma a cikin Najeriya ne ko kuma a cikin Arewa, ku kun fi kowa iskanci, ko kuma ku ne ba ku zama a gidan miji. Amma yau ka taɓa tunda kana social media, tunda kana TikTok, ka taba ga wata yar Shuwa ta zo tana magana iskanci. Amma ku ne fa masu murja, ku ne fa masu wane wane wane, duk wani badala ku Hausawa daga gurin ku ake samuwa. Ku ne kun lalata arewacin, kun burkace arewacin Najeriya gaba ɗaya ku Hausawa. Amma yau wai ka ce wai kai ne zaka zo ka zage wai ka ce wai Shuwa. A cikin arewa akwai yaren da ba su da matsala ma kamar Shuwa ne. Hakurin da ka ba da nan ka fito ka kara ba su haƙuri. Kai ka je Borno ka je ka same Shuwan Borno su yafe maka, su suna da yafiya. Amma Hausawa ku jama Sinoman naku kunne. Bai kamata ce ku kabilan ku har ya su zage wani kabila yan iska ba, don saboda Hausa sun fi kowa iskanci a arewacin Najeriya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine afuwar da Tinubu ya yi wa Maryam Sanda ya jawo matsala. To a halin yanzu dai wasu matsaltsalu da suka faru sun auku bayan da shugaba Tinubu ya yi wa wasu afuwa wanda suka aikata laifi a ƙasar Najeriya. Wannan dai Aminu J Town shine wanda ya yi wannan sharhi, inda ya bayyana cewa lalle fa akwai matsala, domin ko irin waɗannan afuwar da aka yi ka iya jawo wasu matsaltsalu kuma mutane su daina aikata laifi ko kuma su dawo aikatawa. Aminu J Town ɗin da ya caccaki wannan afuwa da aka yi, wanda akwai waɗanda bai kamata a yi musu ba saboda ainihin miyagun laifukan da suka aikata. Wanda hakan ne fa ya jawo matsaltsalu, mutane da dama suka ga wannan afuwa fa bata yi ba. Wanda hakan ne fa ya sa aka ce to ya kamata a yi maganganu. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Abin al'ajabi ya faru a Najeriya daga jiya zuwa yau zuwa shekaran jiya. Duk wanda ya kai shekara 7 yana social media ba zai manta da kes ɗin wata da ake kiranta Maryam Sanda ba, wanda aka kama ta da laifin cewa ta kashe mijinta. An yi shari'a a kotu tsawon shekara 3, inda alkali ya samu tabbaci da shaidu da gamsasshen hujjojin cewa Maryam Sanda ya ta kashe mijinta. Dan take alkali ya yanke mata hukuncin kisa. A daidai lokacin da muke bibiya sai muka ji cewa cikin mutum 100 da wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yafewa laifukansu, sai muka ji labarin hadda Maryam Sanda a ciki. Abin da ya fi bani mamaki shine akwai abokanmu da 'yan uwanmu da ƙannenmu da yayinmu wanda suka yi late hour, wasu ma ɓarayin waya ne, wasu ɓarayin mashin, suna gidan yari suna nan zaune, amma ba a yafe musu laifukansu ba sai masu manyan laifuka, ciki har da mutanen da suka saci kuɗin ƙasa an yayyafe musu laifukansu a matsayin turbi na ƙaramin Allah kamar yadda kuka ɗauke shi.
Tinubu ba Allah ba ne, Maryam Sanda, ki sani dan ya yafe miki, Allah ba shi ya yafe miki ba. Kuma billahi lazi da ma zuwa kika samu kotun shari'ar musulunci aka fille miki kai, kina iya zuwa ki samu Allah salin alin a dan rangwanta miki sakamakon an miki hukuncin da Allah ya ce in ka kashe a kashe ka. Na biyu, mun ga Atiku Abubakar yana magana a saki Nnamdi Kanu, gawurtaccen dan ta'adda, a daidai lokacin da dan uwan shi kuma jagora a arewacin Najeriya DCP Abba Kyari, mutumin da duk duniya ta yadda ya ba da rayuwar shi da lokacin shi akan kasarsa, yana zaune a gidan yari tsawon shekara da shekaru, ba ku ce a yafe masa ba, sai wani dan tsinannu ga falalle kafiri dabba dan akuya Nnamdi Kanu shine kuke so a saki. To bari mu gaya wa wannan gwamnatin gaskiya. Na rantse da Allah idan zaɓe ya zagayo ba ku saki Abba Kyari ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, iya wannan hujjan muka riƙe sai mun yi kamfen din da za mu kada ku. Na ɗaya kenan. Wallahi Tinubu baka da abin da za ka yi kamfen da shi irin ka saki Abba Kyari. Sakin Abba Kyari kadai wallahi ya wadatar a wajen mu. Kai kuma Atiku da ka fito kana cewa a saki Nnamdi Kanu, wallahi da tsayawa tsayin daka kai aka saki Abba Kyari wanda mu ga irin gudunmuwan da ka bayar, baka buƙatar maka kamfen, wallahi sai mun maka, saboda mu Abba Kyari ya fi mana kowa. Abba Kyari ba Allah ba ne, amma muna tabbacin yau da Abba Kyari baya hannun jami'an tsaro a prison, wallahi wa'annan kidnappers din dan uwarsu da ba su yi ƙarfin da suka yi ba. Amma kuna magana a saki Nnamdi Kanu ko? To a sake shi. Kun ka kumanta mu muka dinga cewa kar a yi zanga-zanga wancan lokacin ku. To na rantse da Allah aka saki Nnamdi Kanu, muna ɗaya daga cikin wanda za mu organizing a fito zanga-zangan, ba mu yadda ba.